Tsohon alkawari da sabon alkawari. Da bari ka ji matsayin Qur'ani da darajar Qur'ani, baka taba jin irin wannan ba tun da nake sawa. Take ne abu ya juya, shi mai bin Qur'ani da a baya kafin mu fara da'awa ba mutumin kirki kamar sa. Yanzu kuma take suka ce shi kuma mai bin Qur'ani, in dai ka bi Qur'ani to ka zama kafiri. Take daga matsayi na ƙarshe, na ƙarshen sama, kuma take aka maido mai karanta Qur'ani shi kuma matsayi na ƙarshen ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Bari ka ji alaramma, baka taba jin irin wannan ba. To bari ka ji jiya yadda abin yake, matsayin mai bin Qur'ani.
Qur'ani kenan. Ka gaya min littafin da ba na Allah ba wanda babu kurakurai a ciki. Littafin da ba na Allah ba a ce ba kuskure a cikinsa, babu shi a duniya wallahi, in dai mutum ne ya shi. Qur'ani ne in yadda aka saukar da shi yana nan, babu kuskure a cikinsa. In ka ji kuskure, kai mai karatun ne kai kuskuren, ko kai kara ko baka karanta daidai ba, amma shi yana nan daidai. Kuma dole littafi a duniya ba za a rasa kuskure ɗaya, biyu ko uku ko huɗu ko biyar ba, kuma sai an samu malamai sun zo sun ce a nan gurin akwai gyara. Yanzu Daru Kuti ne da ya tashi hadisai 70 ya ɗauka a Bukhari, ya ce waɗannan duk Buhari ya ce sai ne, kuma a gurin sa ba su inganta.
To yanzu dan ya ɗauki 70, ni kuma na ɗauko 100, ina laihina? Bari ka ji kuma yau kuma fa, yau bari ka ji kuma in ka bi Qur'ani.
Kada a yaudare ku da cewa ka riƙe Ƙur'ani kawai babu ruwanka da hadisi. Ba ka iya riƙe Ƙur'ani ba ka haɗa da hadisi ba. In ka ce za ka riƙe Ƙur'ani ba ka haɗa da hadisi ba, arne za ka zama, ba yadda za ka iya bauta wa Allah. Domin ne hadisi fassara Alƙur'ani mai girma ne.
To yanzu ai kaga magana sun ce hadisi fassara Qur'ani shine maganar da muke nanatawa kullum ai. Sun ce dole shi hadisin fassara Alqur'ani mai girma ne. To tambaye shine, shi manzon Allah wani littafi ya karanta har ya koma ga Allah?
Qur'ani ne.
Sahabban shi su kuma wani littafi suka karanta har suka koma ga Allah?
Qur'ani.
Tabi'ai su ma wani littafi suka karanta har suka koma ga Allah?
Qur'ani.
An yadda a zamanin Annabi da sahabbai da tabi'ai babu wani littafi sai Qur'ani har suka gama rayuwa, duk mai tarihin duniya ya yadda da haka.
Haka.
To yanzu kuma sai ka ce in mutum ya karanta shi kuma Qur'anin kaɗai, ka ce arne zai zama.
Ƙwarai ku.
Yanzu shi littafin ya zama na arna kenan, shi Qur'ani littafin arna ne. To ina littafin musulmi?
Gaskiya ne.
Tunda karanta Qur'ani hidda mutum yake cikin musulunci, ina littafin da ake shiga musuluncin to? Wani littafi ne ake shiga musulunci da shi, tunda an ce shi wannan in ka sake ka karanta shi shi kadai arne zaka zama, ya maida ka arne shi littafin.
Ƙwarai ku.
Ka ji fa?
Haka suka ce.
Haka suka ce. Yanzu saboda Allah, tambayar da zamu yi muku shine, yaushe za ku fara adalci ya zama maganar da kuka yi baya ba daɗewa, ku ne kuna raye gashi yanzu, amma kawai cikin shekaru 2 ana fara tafsirin Qur'ani bil Qur'an kun daina yaba Qur'ani, kun daina faɗin darajojin shi, sannan duk mutumin da ya zama yana karanta Qur'ani ma kun ce ya koma arne saboda karanta Qur'ani. Kuma alhali sahabbai ba su san Bukhari ba, ba su san Muslim ba, ba su san Muwadda ba, haka su ma waɗanda suka biyo bayan sahabbai ba su sani ba. To me ya haɗa mutum da shi? Saboda haka muka ce duk abin da ka gani cikin su da ya saba ma Qur'ani to ba daga manzon Allah bane, kauda shi gefe guda.
Gaskiya ne.
Abubuwan nan guda uku, wallahi insha Allah muna raye, duk inda wani littafi ke da wannan abun sai mun cire shi. Kaga duk abin da ya saba ma ayar Qur'ani, da abin da ya ci mutuncin manzon Allah, da abin da ya kawo ta'addanci, wallahi mun san bai cikin musulunci.
Gaskiya.
Duk littafin da ya zo da wannan sai mun cire wannan abu. Kuma alkawari ne muka yi sai mun yi sabon Bukhari da sabon Muslim, duk wata abu sai mun cire shi.
Gaskiya ne.
Sai a bashi. Sai muka ce muku duk yadda ya zama ƙarami bamu da matsala, duk wata ƙarya cire shi ta za a yi a maida gefe guda. Sauran abubuwan da aka gani ga sunan sun gaskata Qur'ani, to duk abin da ya gaskata Qur'ani ko shedan ne ya faɗi mu yadda, shikenan.
Eh, kan magana.
A sauran wata magana.